Don haka umarnin Allah ka sallama a komai. To a aljanna ya ce akwai giya, don haka daidai ne a aljanna a sha giya. Daidai ne, don wani yana so ya nuna imanin shi ya zauna, shi kuwa aljanna ba zai sha giya ba. Duk da dai yaro ne, muna iya cewa hankalin shi ne bai zauna ba, amma magana shirme ce. Shi saboda ƙin giyan shi a duniya ya ce shi kuwa aljanna ba zai sha giya ba. Ai haram da halal a nan ta gama aiki. Ai ka shiga aljanna kuma babu wani doka kuma na abin nan, daɗi kawai an ce ne ka zo nan ka huta. Duk abin da ka ga daman yi ka yi. Ka yi duk abin da ka so, an baka dama. Ai wurin sakamako ne ba wurin aiki ba ne. Nan ne wurin aikin, nan ɗin da muke yaudaruwa shaiɗan ya samu mana da shi wurin hutawan, ba nan ne wurin hutawan ba, can ne. Ka yi duk abin da ka ga dama. Wasu ba bayan Allah kullum suke ganin Allah su. A aljanna ma hawa hawa ce, wasu kuma sai mako mako. Haka Imamu Sa'adi ya rarraba mana su a tafsirin shi. Wasu sai mako mako suke ganin shi. Saboda ganin Allah ma wani activity ne a aljanna wanda yake sa daɗi fiye da daɗin da da ake ciki kuma. Ka ga Allah. To ta yaya ganin Allah ko ba zai maka daɗi ba bayan shi ne mahallicin daɗin, bayan shi ne mahallicin kyau? Don haka inna Allah jamil, haka annabi ya siffanta shi. Allah kyakkyawa ne. Za ku ga Allah kamar yadda kuke ganin wata ba turereniya, haka nan za ku ga Allah ranar alkiyama, haka annabi ya faɗa mana hadisi ingantacce. Amma a duniya shine lantarani abadan, ba wanda ya isa ya ga Allah a duniyan nan. Wane? Ai marahil ɗin da za ka ratsa kanka ga Allah suna da yawa. Annabin Allah Musa ya nemi ya gan shi, ya ce ba zai yiwu ba. Dubi dutse ma ka gani, ko zai yiwu ka ganni a nan? Tajalli ya ma dutse, dutse ya tarwatse ya zamo gari, ƙara da sauransu, ya sa Musa ya faɗi sumammi alaihi salam. Ya gane ya kuskure, yana farfadowa daga suma. Subhanaka, ya ce tubtu ilaika, na tuba. Ya san kuskure ya yi. Annabi sallama ya bar duniyan nan ya tafi mi'raji can inda mala'ika ma bai iya wucewa, inda Sidratul Muntaha, wanda inda ha jannatul ma'awa. Mala'ika bai iya wucewa, wata bishiya ce ta magarya a sama. Kun ji hikiman Allah, akwai rafi a sama, akwai itaciyar magarya a sama. Banda Allah wanda yake wato khaliqu kulli shay, ya za a yi haka ya faru? Ruwan bai zubo ba, bai zubo nan ƙasa ba, a can ya bashi, a can ya tsaya, bai iya wucewa shi ma mala'ika. Shi ne a nan ya ga mala'ika da haƙiƙanin siffan shi. Walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra, shi ne ya gan shi a nan inda Sidratul Muntaha, a haƙiƙanin mala'ika da irin girman shi da komai, tun da sararin sama ne Allah ya nuna mishi shi, gashi iyakan ganin shi, ga mala'ika nan ka gani. To ko hazo nan kana daga ƙasa wani lokaci za ka ga wani irin hadari da ya tashi, wani hazo ya wani design mai kyau a sama haka kana kallon shi, ya kake ganin girman wannan al'amari? In ka taɓa shiga jirgin sama, kai ta gudu, kai ta gudu, kai ta gudu cikin sararin sama, ka wuce wannan giragizai, ba ka ganin komai a ƙasa sai girgiji ne duka. Amma in ka ɗaga ido ta window za ka ga kuma wata saman ce kake gani kuma mai nisa iyakan ganinka. Sai kai ta mamaki yadda ka san kana ganin irin nan na duniya har da wani abu kamar dutse-dutse, haka za ka gani a sama mafa. Ka ga yadda wannan fili da sarari Allah ya halitta. Duniyar da kake kai ma dududu 'yar ƙanƙanwa ce. Ai wanda bai bauta ma Allah ba bai ji daɗin ma, bai more rayuwa ba ma. Ibn Taymiya ya ce ai akwai wani daɗi a zuci wanda in baka ji shi ba baka shiga aljannan Allah.
Cewa ko ibada kake yi baka jin wannan daɗin, ka sani shaiɗan ya shiga maka ibada, ya shiga tsakaninka da daɗin nan. Kana bautan Allah kana jin daɗi, ku nemo wannan daɗin za ku same shi. Amma ka ga mutum yana sallah a takure, kai wallahi na je na ba su sallah na huta. Na ji wannan da kunne na ne ba, ya ba su sallah ya huta. Shi ko manzo Allah in ya gaji cewa yake arihna biha ya Bilal, wato ba za mu samu hutu ba sai mun shiga sallah. Saboda wani daɗi da yake ji, ya ce Bilal zo sa mana mu ji daɗi da sallah ya Bilal, kira sallah mu ji daɗi. Yana sujada yana jin daɗi, gabbai gaba ɗaya sun miƙa kai ga wanda ya halicce su. Fuska mafi darajan gaba a jikinka ka kifa ta a mafi wulaƙantaccen wuri da ake in an tofar da yau a nan ake sauke shi. Fuskanka mafi daraja da kake ji da ita nan ka kifa ta. Kana ambatan mafi ɗaukaka da subhana rabbiyal a'la, cewa shine kuma mafi ɗaukaka, kai ba kowa ba ne. Fuskanka ka kiba ta ƙas, kana yaban maɗaukaki. To a nan mumini suke jin daɗi cewa suna sabin, wato suna ma Allah bauta na haƙiƙanin cewa su bayi ne, suna ma wanda ya yi su bauta. Irin wannan daɗin ya kamata kuna ji in kuna bauta. Sai ka ji in ba sallan ka shiga ba ma ka gane ma me ake ciki yau. Yau gaba ɗaya a dabarce kake, domin in ka mance Allah za ka mance kanka, haka sirrin yake. Amma in ka tuna Allah sai ya tunatar da kai kanka. Shi yasa yake da kyau mu kula, bayi sun babbanta a suran halitta, ga kai a sama, ga kafaɗu bayan wuya, sannan sai hannaye a jikin kafaɗu, sai gangan jiki, sai can ƙafafuwa a ƙas. Hakanan a sura duk muke, amma kuma mababbanta juna ne a cikin zuci. Wannan darajar shi ta kai wani wuri, wannan bai ma san meye ma'anar darajar ba, balle ya kiwonta ya kai wani matsayi. Don haka lalacewa take ta yi, tana taɓarɓarewa. Shi bai ma tsaya a matsayin shi na fitsaran ɗan adam ba ma fa. Matsalan wato fitsaran ɗan adam shine zero, kana zero, baka ƙaru ba baka ragu ba, asalin yadda Allah halicce ka, babu shirka, ba sabo, ba komai. Yadda aka haifi ɗan jariri ya taho duniya, to yana kan fitar, kan musulunci ne, ba laifi tare da shi. To in ba kai kiwon fitaran na ruhinka ba, ka riƙa karuwa da +1 +2 kana ɗagawa, to ba za ka iya tsayawa a fitaran kaɗai ba, sai ka ga ka fara kuma lalacewa, -1 -2 -3. To mutanen da za ka yi magana da su ko zero ba su kai ba, to Allah ya haɗa ka da aiki. Allah ya haɗa ka da aiki. Da yanzu fa so kake su dawo zero tukun fa, kafin su iya ma fahimtan za a ɗan fara ƙaruwa ne. Yanzu wanda yake +1 da wanda yake -1, ai marhalarsu daban-daban ne. To haka Allah ya yi mutane a jiki iri ɗaya, amma a zukata daban-daban. To aikin mutum shi ke nuna mai ke zuciyan shi. Idan kana aikin imani, zuciyarka tana kan imani kenan, domin Ahlus sunna imani da aiki da bakinka da zuciyanka da gabanka dole su zama abu ɗaya, su ukun nan. Amma kaga ana samun karo da juna, abin da ka faɗa daban, abin da kake aikatawa daban. Akwai munafunci a ciki, akwai matsala. Dole ku tafi bai ɗaya. Ya faɗa haka yake, shi yake aikatawa a lokaci guda kuma shi ke zuciyan shi. To wannan shi ake so a daidaita a kai. Kun ga wannan kada ya ishe ma aiki fa har mutuwa. Shi yasa an ce ku daina biye ma 'yan hayaniya, 'yan son zuciya, 'yan bidiya. Kuna da abin yi a gaban ku fa, kuna da abin yi a gaban ku. Gina kanka ya ishe ka aiki. Wani marubuci wani rubutu ga salafawa yana ba su shawara ya kamata su rayu. Ya ce salafawa fa, sana'anka da cefane ka ciyar da iyali ya ishe ka aiki. Abu na farko ma kenan. Kawai ka je ka yi aiki ka samu kuɗi na halal, ka yi ma iyalinka cefane, Ya ishe ka aiki a rayuwa, shi kaɗai ya ishe ka aiki. To ina kake da lokacin ɓatawa da waɗannan 'yan bidi'a sun tsole ma ido kana kai? An ce fa'ar da anhum ne fa. Kuma aka ce lasta alaihim bi musaitir wa ma ana alaikum bi Hafiz. Duk waɗannan ayoyi sun nuna kai ba baka da lokacin sa musu ido ba. Wani sa ido, wani kula da sha'anin me suke ciki. Kuma an ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu, Allah ya tare maka sharrinsu. An gaya maka in tattaqu wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a, duk makircin su ba zai cutar da kai ba. Dan haka kawai ci gaba da gina aikinka, kawai ka ƙyale su a baya. Qulillah thumma mene zarhum fi khawdihim yal'abun. Ka ce Allah, kai dai ka bar su cikin kududdufinsu suna ta wasa da shirme, ka bar su cikin shirmansu, ka ce Allah ka tafi. La yadurrukum man dalla idza hatadaytum. Ba wai an ce kar a yi wa'azi ba ne, a'a, za a yi musu wa'azi, amma wai kar su dame ka. Aka ce ma annabi ka la'allaka ko baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin, kaman ka haɗiye ranka dan takaici sun ki imani. Shiryar da mutum ne ya dace na hannun Allah shi kaɗai. Kai ma ɗin da kaga ka shiryu ba dabaran ka ba ne. Don haka wai ka ce don wane bai yadda ya sallama ya yi imani ba, ta kwana da baƙin ciki a zuci, wa ya sa ka wannan aiki? In Allah ya so zai shiryar da su. Ya yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha. Amma kai ka mai wa'azi ya ji, eh to ka gama naka. Shi yasa annabin Allah guda matar shi arniya ce, ɗan shi arne ne. Wani annabin Allah guda uban shi arne ne. Jarabawa ce. Don haka kai ka daina wani ɓacin rai, wannan sun ƙi yadda, sun ƙi sallamawa, sun ƙi fahimta. Ai fahimtar mahallicin fahimtar shine Allah. To bai ga daman basu ba, kai kuma ya baka, sai kai ta ma Allah hamdala. In ya basu ma suka tashi fahimtar abin sai su doke ka, sai su doke ka fahimta. Don haka ba wani bakin ciki, ka daina bakin ciki. Bakin cikin na lura yana daga cikin abin da yake damun mutane. Ke ta nishaɗinka kuma baka sani ba, in kana cikin bakin ciki yan bidiya sun fi jin daɗi. Cewa ai mun ɓata mai rai, ai mun kular da shi. Ai ya yi faɗa, su daɗi suke ji. Amma sun kasa ganin faɗan, sun kasa ganin fushin, harkan gabanka kake ta yi. Sun zungure maka goshi. Fa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ka dawo da hulanka inda take da suka zungure, ka ci gaba da tafiya. Sai su rasa yadda za su yi da kai kuma. Sai su rasa yadda za su yi da kai. Amma suna abin nan ka harzuka, kana ta magana da kumfan baki, sai su je daɗi sai dariya. Saboda shaidan da su yake aiki yayi. Domin shi shaidan li yahzuna allazina amanu, don ya ɓata ma wanda suka yi imani rai, yana jin daɗi. Amma walaysa bi darihim shay'an illa bi iznillah, ba zai iya cutar da su da komai ba sai in Allah ne ya rubuta wannan cutarwan gare su. Don haka kai da Allah ya yi Ahlus sunna, ai kai ba kuma wata ni'ima da zai maka fiye da wannan. Tama Allah godiya har ka tafi. To mu yi wannan hadisin da muka ji, attahiyatu lillah, tahiyat gaisuwa da yawa ga Allah madaukakin sarki. Kana gaida Allah wanda ya halicce ka, kaga ka kawo gaisuwa. Tsarin musulunci ya fi komai. Yanzu kai ka je ka ce kai zaka kirkiro ga yadda za mu je mu gaida Allah. Game da aka fara yi ma Allah wasiƙa, a je a sa a ruwa. To a je a gaida Allah, ko ba ku san zamanin yi ma Allah wasiƙa a ruwa ba? Wani malami ne da ya da'awan sunna, shi ne yake magana yanzu za ka yi ma Allah wasiƙa ga yadda za ka yi, kuma yana so ya kawo dalilan shi. To shi Allah ɗan ruwa ne? Cikin sifofin Allah ai bai ce wani abu ruwa ruwa ba, yana ruwa. To in kai yanzu ka sa a ruwa, ruwa zai kai ina ne? Zai kai teku kenan. To al'arshin Allah na teku ne?